Amma gaskiya ka burge ni sosai, saboda duk da yana abokinka amma gashi ka karyata shi.
Yallaɓai, saboda ba na yin ƙarya don rintsi, kuma ina ganin ai ban taimake shi ba in ne haka.
Wato ka fi sha'awar hukunci ya hau kan shi ko?
To yallaɓai, ta yaya hukunci zai hau kansa ba a tabbatar da laifin shi ba?
To ai daga dukkanin irin bayanan da muke samu ko muka samu, ya nuna cewar ya yi ta ƙoƙarin ka zubar da ciki amma ka ƙi aikata haka, kuma ka san cewar hakan aikata shi laifi ne.
Kai, sam Mahmud bai haka ba.
Saboda me ka faɗa haka?
Lokacin da aka kawo yarinyar nan, wato Mahmud bai tabbatar cewa tana da ciki ba. Ya kawo ta azumar ba ta da lafiya. To bisa bincike da muka yi muka tabbatar tana da ciki, Mahmud ya ƙoƙari ya yi ya ce a zubar da ciki. Ni kuma na ce mishi a'a. Me yasa ya ce a zubar da ciki? Saboda yana so ya kare martaba auren shi, kuma yana so ya kare rayuwar yarinya.
To kuma kai sai ka bashi wata shawara?
Cewa ne ba za a zubar ba saboda ya saba doka. Kuma daga baya ya accepting abin da na gaya mishi, kuma ya rungumi yarinya suke zaune tare da shi har yanzu. Da zuma cewa idan matarsa ma ta huce an gano bakin zaren zai ci gaba da zama da ita.
To amma an ce bai taɓa kusantar matarsa ba, shi yasa aka ƙarfafa zargi a kansa akan haka.
Ba haka ba ne, sai dai in ita ce ta ƙi.
Likita, Ta yaya ake gane uban jariri?
Sa. Akwai gwaji da ake da zarar an haifi yaro, ana gwajin 'ya'yan halitta wanda a turance muke kira DNA test.
Amma haƙiƙa muna cikin wani rikitaccen zamani wanda yake da son zuciya a fili. Ranka ya daɗe, a gaskiya ina ganin ba na ganin zaka mun adalci, duk da cewa ni ne na kawo ƙarar wannan mutumin. Ba ranka ya daɗe, maimakon a bi min haƙƙin ƴata sai ga dukkaninku kun mai da hankalinku akan mutumin da ake zargi kuma kuna nema ku wanke shi. Yallaɓai, to ka sani, inna Allah samiul basir, Allah yana ganin ka.
To, ni dai dole in maka uzuri saboda halin da yarka take ciki. Amma na sani ranar da ka kawo ƙara ranar da sa aka kama bawan Allah nan ya kuma kwana a sel. To, duk abin da zaka faɗa ni matuƙar zan tsaya yin aiki na tsakanin da Allah, wannan kuma kai ya rage gare ka. Saboda haka ko bindiga na ɗauka na sa na harbi bawan Allah nan Mahmud, taban dai da yake jikin yarka ba fita zai ba. Saboda haka haƙuri za ka yi, ita ƙaddara in ta samu ɗan uwa musulmi ya kamata mutum ya
Kaddara!
Kaddara.
Subhanallah. Jama'a! Jama'a da ha ilaha illallah Muhammadu.
Kai! Azaba!
Ya haka?
Kai, kai, ba shi ba. Samun shi a sa shi.
Ai wallahi sai dai a sa shi a can.
Muje, muje, muje.
Subhanallah. Haƙurana, haƙurana da nan ko?
Da haƙoranka DPO suna nan.
Ka biya haɗa?
Suna nan, suna nan.
Es baba! Sa! Ka sa shi a sai?
Na sa shi sa.
Sa shi a sai ka.
Okay, sir. Tashi mutum.
Kai ne kuma dukkan mu a san ɗaya?
Es baba. Dubai, Dubai. An yawa wani za ku samu ba? In duba haƙoran na hauka.
A ba na kare sa ba abin da ya faru fa.
Haɓa. Ni kaɗai na san abin da nake ji. La ilaha illallah.
To ranka da zan baka shawara. Ai mu je asibiti.
Haba, wani irin asibiti? Dan wannan abin da ya faru, za a ce a je asibiti.
Ranka da irin wannan dukan sai dare yayi jikinka ya tsami ka zo kana mafake mafake ranka da.
Kaga, da Allah ni duk ba wannan na can ba.
To ranka da.
Ka je ka samu ka ɗau takarda ka rubuta statement na abin da ya faru da ni. Kana ji ko? Sannan ka kirawo ɗan uwansa a samu wanda zai zo ya karɓi belin shi.
Okay sir.
Kuma dan Allah duk wanda ya zo karɓi belin shi a gaya masa ni ba na buƙatar in ƙara ganin shi ya dawo. Shi wanda ya karɓi belin ya riƙa zuwa duk abin da ake ma ci gaba da yin kisa.
Ba matsala sir.
Allah. Ina fama da kaina kana ta mun dariya.
Ranka da sa tunawa ne.
Eh. Kai.
Yes sir.
Kana ji?
Yes sir.
A sake shi ba.
To shi kenan sir.
Saboda na san takaicin abin da aka yi yarsa da ya sa shi wannan abu.
Gaskiya ne sir.
Ko alƙali ya samu buge shi zai.
Gaskiya ne sir.
Akwai mutanen da ba sa iya jure irin wannan abu.
Gaskiya ne.
Amma ka kula da kyau.
To sir.
Idan za a yi belin shi kar a karɓi komai ba.
A insha Allah.
Ka ba da shi free.
Insha Allah ranka da.
Dan in wani abu ya sake dawowa wallahi akan ka zan wuce.
Allah shi kawo shawara alheri.
Sannan ita kuma yarinyar ɗauke ta ku je asibiti da ita.
Yes sir. To ranka da.
Duba yadda aka yi aka shige ta.
To babu damuwa.
A Saboda haka duk kome a rubuta a kawo mana.
Ba matsala ranka daɗe.
Yawwa.
Na gode sa. Allah ƙara lafiya.
Amin.
Sani sa.
Oh.
Abin al'ajabi, abin al'ajabi. Allah ke da magani, Allah shi ne ke da magani.
Yau. Sai ba.
Iye abin al'ajabi ba zai kushe ba a duniya.
Dakta, binciken naku yaya?
Wato a binciken da muka yi, tabbatar ya nuna alamu an taɓa yarinyar nan.
Komai in ka gani, kada ka musa ka je ka tambaya.
Hasali ma babu wata alama da ta nuna cewa an taɓa shiganta.
Wataƙila sanin ka bai je gare shi ba in aka bibiya.
Wanda na san kuma shine dalilin zuwan mu nan. Ƙwarai da gaske. Ina ganin dalilin shine abin ya ɗan samu 'yan watanni haka da faruwa.
Duba ga ‘yar ɗiya, duba ‘yar yarinya.
Don haka dai kamar yadda aka umarce mu,
Kadare yarinya ce amma abin a tambaya.
bincike dai ne a
Zo mu tafi ofis mu ji me OC zai ce ba?
Gaskiya wata shari'a sai a lahira.
Ina da labari
Shari'a duniya cike take da kuskure.
an bani abin ya sani tunani nai abin al'ajabi har ya ɗauke ni.
Mai laifi ya fi kowa iya tsara zance.
Ga dai yarinya ba ta kai ta zo ba, shekarun ta kaɗan ne ba su taka ba, iya gani na ba ta isa yin aure ba.
Ranka shi daɗe, yanzu nake ƙoƙari nake fatan ku bani shi na tafi da shi.
Abin al'ajabi ciki ne gare ta har ma ya girma.
Yanzu kai idan na ɗauki belin abokinka na ce gashi ka karɓa, kai ba za ka ce a'a ba?
Abin al'ajabi waye mata cikin gane sai nema.
To ranka ya daɗe, abokina fa kwanansa biyu fa. Yau ai ko ba takarda na tafi da shi ko?
Amma kana sane da abin da ake zarginsa da shi?
Na sani ranka shi daɗe, amma har yanzu ai ba a tabbatar da laifin a kan shi ba ko?
Yanzu me ake?
Bincike.
To ba mu gama ba.
Ranka shi daɗe, ai ina ganin cewa Mahmud fa ya kullu. Kusan kwana da kwanaki Mahmud yana kullu. Abin da nake so a duba ranka shi daɗe, ai duk gida ne. Ita kanta yarinya 'yar unguwa ce, Mahmud shi ma ɗan unguwa ne. Bayan layi fa, ga gida ga gida. A gani ranka shi daɗe, ai afuwa a ba mu shi.
Ai wannan dalilin shi yasa na ce ka taimake ni ka bani hujjar da zan dogara da ita in ba da belin wanda ake zargi da yin fyaɗe.
Ranka shi daɗe kenan. To ai ƙwarewar ka ce, Allah ya taimake ka, ita ta kawo ka wannan kujerar. In ma da wata hujjar ai ka fi ni sanin yadda za a yi. Mu dai a taimaka mana da Allah.
To wannan dalilin shi yasa na gaya ma na ce muna kan bincike ba mu kammala ba, amma idan ka takura mu zan ɗau fayil ɗinsa in tattara komai da komai in tura shi kotu. Kai ka sani zaman farko alƙali zai tura shi ajiya gidan gyara hali.
A'a, ranka shi daɗe, subhanallah, tuba miki dan Allah. A taimake mu, a taimake mu ranka shi daɗe. Tuba miki.
Idan muka shimfiɗa maka sharaɗai na karɓar beli za ka iya cikewa?
Of course zan cika ranka shi daɗe.
Ka yi alƙawari?
Insha Allah. Ai ina da obvious kadara, ni ne fa mallakin asibitin finance wannan clinic.
Shekarun ta kaɗan ne ba su taka ba, iya gani na ba ta isa yin aure ba. Abin al'ajabi ciki ne gare ta har ma ya girma. Abin al'ajabi waye mata cikin gane sai nema. Abin al'ajabi bai karewa a duniya. Komai in ka gani kada ka Musa ka je ka tambaya. Wataƙila sanin ka bai je gare shi ba in aka bibiya. Duba ga ‘yar ɗiya, duba ‘yar yarinya. Kadare yarinya ce amma abin a tambaya.
Allah Ubangiji ya sa ya aikin nan cikin sa'a. Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sa a yi cikin sa'a.
Da Allah kai haƙuri ma ya.
Allah ya sa, Allah ya sa, Allah ya sa. Ubangiji Allah ya sauke ta lafiya. Allah ya sauke ki. Allah ya sa a yi cikin sa'a. Allah ya sa a yi cikin sa'a. Allah ya sa a yi cikin sa'a. Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sauke ki lafiya Suwaiba. Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sa a yi cikin sa'a.
Dokta, yaya?
Alhamdulillah, Allah ya sauke ta lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ɗa namiji. Kuma da ita da yaran duk suna cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
So abin da muke tunani za mu yanzu, idan aka wanke yaran, za mu kai shi ɓangaren da ake gwajin 'ya'yan halitta. So abin da nake so ku yi, da Allah ku je reception ku jira ni gaba ki ina zuwa.
To, za mu iya ganin ta?
A'a, ku je ku jira ni a office, ga nan zuwa.
Yaya? Bello.
Wannan shine sakamakon gwajin. Zai kai haƙuri, abokina.
Bello, me takardar nan take faɗa?
Hajiya, gwajin ya nuna wannan ɗan na Mahmud ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahmud! Mahmud! Me nake ji haka kamar a mafarki? Yanzu da ma cikin nan naka ne, Mahmud! Mahmud, ka ce mana. Mama, Allah wadanka, wallahi tallahi kuwa. Allah ba zai barka ba.
Wallahi tallahi ba ni ba ne. Wannan abin ya fi kama da almara ko kuma in ce safiwa. Wallahi ban yarda da wannan sakamakon. Wallahi ban yarda da shi.
Dama ni ban yi mamakin sakamakon gwajin nan ba, azzalimi. Ni abin da ya bani mamaki a nan shine yadda kai juriyan jiran sakamakon gwajin nan bayan kuma ka san cikin nan naka ne.
To, ko yanzu dai ka san makomar aurenka, don haka tana jiran takardanta. Daga nan ita ko gidanka ba za ta je ba, ni zan je in kwaso mata kayanta.
Mahmud, duk da ka kasance kai aboki ne, ba ta yadda za mu iya kare ka. Aiki ne ya ta. Ko da na kare ka a nan wajen, idan aka je wani asibiti, same result zai bayar.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wayyo. Allah, Allah kai ne masanin gaibu. Allah ka sauya min wannan mummunan mafarki da na yi zuwa abu mafi alheri a tare da ni. Allah ka wanke ni daga wannan zargi da wannan laifi da ake ganin na yi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Mahmud ya ci a ce tuni ka rubuto min takardata. Amma na ga alaman har yanzu baka daina tunanin ko kuma baka daina mafarkin zan dawo gidanka ba ko?
Ba mafarki nake yi ba, ke ce kike yin mafarkin kin ɗau hanyar da zaki tozarta ni. Amma a zahiri da zaki farka da sai ki zaɓi a cikin guda biyu. Imma dai a ce ki dawo gidana da zama, ko kuma ki shirya hukuncin da za ki karɓa daga gurin mahaifinki. Sannan kuma daga ƙarshe sharaɗinki zai zama hujja a kanki don ba za a same ni da laifi ba.
Ai rana ba ta karya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Kuma da kake maganar mahaifina, kana tunanin zai kau da kai ne ya hukunta ni bancin yana ganin gaskiya? Bari ka ji, tun farko da na gaya masa bana son ka, wallahi da ba za a zo ana takaicin abin da kai ba.
Wai yanzu Amina, ina da wata makusa a jikina wadda za ta sa a ce mace ta tsane ni? Ke ce dai kawai da baki ɗauki zaman aure ko kuma aure ibada ba.
Mahmud kenan, aikin banza. Sai kuma aka gaya maka dan aure ibada ne sai in aure wanda bana so?
Good. Ba kya so na? Then tell me the reason.
Lallai iska yana wahalar da mai kayan kara. Mahmud, bari in gaya maka, babu macen da za ta so ka a yanayinka da irin halin da kake gaba ɗaya. Kai, Mahmud, bari in gaya maka, kai ka san wane ne kai? Ka tambaya ka ji in dai za a gaya maka gaskiya, to wallahi tallahi babu macen da za ta kula kama. Kai fa gaba ɗayanka a jawo ne. Banza mahaukaci soko. A ƙarshe ka rubuta takardata ka kawo mini, ko kuma ka bari sai ranar da Suwai ba za ta haifa maka abin da ka kunsa mata. Kuma this is my last call with you.
Yo ai duk wannan magana ce. Ni ba wannan ne nake magana ba. Saboda abin da nake nuna ma kai ba za ka fahimce ni ba ne ba. To ni ba nan na tsaya ba. Yauwa. Wannan shine magana kurum. Yauwa. Ka gani? Haba. Abin da nake cewa ka daina wahalar da kanka kana wani jeren giya zuwa nan gidan ka dakata kawai. A jira ta haihu. A ɗauki yarinyar nan a kai wa likita. Ka je a yi gwajin jini. Wannan shi ne za mu yi amfani da shi. Idan ba ka da wani hannu a cikin maganar 'yan nan ko ɗan nan an haifa, shi kenan za ta koma sai mu duba mu ga yiwuwar komawarta. Amma ba wannan ba.
In ban da abinka Alhaji, ka yi haƙuri mana. Ta koma ɗakinta ta zauna, in ya so in ta haihu sai a gwada jinin a gani, inda yiwuwar ta zauna to in ba yiwuwar ta zauna sai ta dawo gida. Amma ya kamata ta yi haƙuri ta koma a gidanta ko?
To ke da wasa kika ɗauki abu.
Alaikum salam. Ummi.
Na'am Umma. Umma, na daɗe cikin damuwa da tashin hankali. Na tabbata hakan na faruwa ne sakamakon mummunan abin da muka aikata da ni da Amina. Ƙawata, sai dai ki haƙuri. Ba zan iya zuwa lahira da haƙƙin wasu ba. Abba, mu muka yi sanadiyyar da ake wa Mahmud zargin cewar shi mazinaci ne. Sannan kuma mu muka yi sanadiyyar jefa rayuwar Suwaiba a cikin garari.
Haba Ummi, ya za ki mana?
Ki yi magana yadda za a fahimce ki dan Allah dan Annabi Ummi. Me yake faruwa?
Jinan yarinya, ki natsu, ki mana jawabi yadda za mu fahimce ki da Allah, kin ji?
Umma, da abubuwan da suke faruwa, ni da Amina mu muka yi sanadiyyar kasancewarsu.
Abin al'ajabi, abin al'ajabi. Allah ke da magani, Allah shi ne ke da magani. Iye abin al'ajabi ba zai gushe ba a duniya. Komai in ka gani, kada ka musa ka je ka tambaya. Wataƙila sanin ka
Ki hogi shaniya. Kai, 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 kai. To na fasa da kai. Tsaya cak ɗan ƙoƙo, ka tsaya cak ɗan ƙoƙo. Suna tafe, su biyu, suna tafe, su biyu, suna tafe. Marabanku.
Bukata ce muke tafe da ita. Ita wannan ƙawartawa tana da wannan taccen aure da muke son a kashe mata shi. Sannan kuma ana ƙoƙarin a ga yadda za a yi auren ya mutu, sai muka gano cewa tana ɗauke da ciki na wannan mijin nata da take son a kashe su.
Shi wannan miji nata nacacce wanda take so ta rabu da shi, kuma shi ne take da cikinsa. To wannan abu ne mai sauƙi, mu sarrafa ciki a gurinmu abu ne ƙanƙani. Mukan ɗauko ciki daga ko'ina mu kai shi ko'ina. Za mu iya ɗauko shi daga jikinta mu dawo da shi jikinki.
Ni kuma a rufa min asiri, ni da bani da aure me zai haɗa ni da ciki?
Duk ma ba wannan ba. Akwai wata nataccen yarinya ne da ya kawo wancan gidan. Duk wani ƙofofin da nake nema na rabuwa da shi duk ta bi ta toshe.
Kuna ganin mu ɗauki cikin mu mai da shi jikin wannan yarinyar?
Dama za a iya ɗaukan ciki a maida shi jikin yarinya ƙarama? Ta yarinya ƙarama ce.
Tsaf kuwa, ba inda ba ma ɗaukar ciki mu kai, mukan ɗauko ciki daga wata duniya mu kai shi wata duniya.
To in hakan zai yi, ai a ɗaura mata.
In an yi hakan yayi?
Ina ga hakan yayi, a maida cikin jikinta.
To in kuka je gida za ku shiga, kowa ta dangali yawo ta lashi kafin ƙafarta ta shiga, za ku ga abin da zai faru, domin za ku ga wannan yarinya ɗauke da wannan ciki.
Shikenan.
Shikenan. Sai me?
Shikenan, ya buƙatar tamu kenan.
She ƙananan bukatu ne da ku, mu mun fi so ku kawo mana kisa, a ce a gidan kamar mutum 40 za su mutu.
Kana ji na? Allah ya sauke. Mahmudu. Mahmud ɗan arziki ne kai. Allah ya maka albarka. Abin da nake so da kai, don Allah shi kenan maganar nan ta ƙare. Yanzu kurin yarinya sai ta koma ɗakinta.
Baba,
Na'am.
yiwuwar da kuma damar Amina ta koma ɗakinta yana hannuna. Idan aka yi la'akari da irin mummunan wulaƙanci da izgilanci da tonon asiri da suka yi min tsakaninta da ƙawarta.